Assalamu alaikum ya jama'a musulmi, kuma gaisuwa zuwa ga ambasadan Najeriya a nan kasan Cote d'Ivoire, Alhaji Muhammadu Ganna, da Sarki Hausawa Najeriya nan kasan Cote d'Ivoire, Alhaji Ibrahim Sarki. Allah ya kara musu lafiya, kara iyalan gidansu lafiya baki ɗaya. Ina yin sallama irin ta addinin Islama zuwa ga yan uwa da abokan arzika, al'umma musulmin Cote d'Ivoire gaba ɗaya. Allah ta assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa ba'd, bayan haka, wannan zaman da muka yi yau za mu yi magana ne a wannan gidan talabijin mai albarka, wato gidan talabijin mai albarka na Zama Tare. Za mu yi magana ne a abin da shafi harkar kasuwanci, kamar yadda jama'a suka nema in masu bayani ɗaya bayan ɗaya abin da yake kawo ci gaba cikin harkokin kasuwanci da kuma abin da yake lalata ci gaba cikin harkokin kasuwanci. Ma'ana, da farko ka fara kasuwancinka, kana ganin ci gaba, kana samun riba, kana samun jama'a, buɗi ya buɗo gare ka, sai daga baya a kwana a tashi sai ka rasa komai a hannunka, jari ya lalace, uwar kuɗi ta lalace, ba magana uwar kuɗi balle jari. Menene yake je mutum ya samu ci gaba a rayuwar kasuwanci, a harkar kasuwanci? To abin da ke samu mutum ya samu ci gaba cikin harkar kasuwanci, duk wanda zai fara kasuwanci, kada ka dogara da dubarunka, ka gaya wa malamai, a gaya wa Allah game da kai ta hanyar karanta maka addu'o'i wanda shafi kasuwanci. A cikin Alkur'ani mai girma, tabaraka wa ta'ala yayi magana, akwai sura da ake ce da ita Suratul Waqi'a, inda tabaraka wa ta'ala ya ga bayinsa game da rahamansa da ni'imominsa da taimakonsa bisa dukkan abin da mutum yake nema a nan duniya ko kuma gobe lahira zai same shi. Yana da cikin Suratul Waqi'a. To sai ka gaya malamai, a gaya Allah game da kai, a karanta maka Suratul Waqi'a, a karanta maka Suratul Waqi'a. Abin da yasa muke faɗin wannan a bayyane, ba mu bayyana wannan sirrin ba, akwai masu ganin da nesa. Misali, kamar yadda muke magana a Brass TV kwanaki, a Mali ana gani na, Libya ana jin mu, Turkiya ana jin mu, kuma dukkan suna bugo mana waya. Kaga wani ba zai iya zuwa nan ba. In muka faɗi hakan, wani ya je ya yi da abin da muka ce, ko da ba zai samu zuwa ba, zai yi amfani da wannan daman ya zauna ya roƙa kansa mai ya samu rinjaye. To 'yan kasuwa, wanda duk yake samun nake neman ci gaba cikin harkokinsa, ya sa a karanta masa Suratu Waqi'a kafa 1000, Suratu Waqi'a kafa 1000, kamar yadda mutane suke neman masu bayanai dalla-dalla abu nake kawo ci gaba cikin harkokin kasuwanci. To duk wanda yake sai samu rinjaye a cikin harkar kasuwancinsa, noma kake yi, kiwo kake yi, ko kifi kake kama a teku, ko a'a kasuwanci kake yi, ko sana'a kake yi, Suratu Waqi'a zai kawo maka buɗi yadda kake so cikin gaggawa da sauƙi. Suratu Waqi'a kenan. In kana da hali, a karanta maka kafa 1000 a cikin kwanaki 3, a karanta maka kafa 1000 a cikin kwanaki 3, za ka samu.